Ta sake zagayowa ta dawo.
Kar wannan teburin ya fito.
Malam ya dawo.
Sai tashi.
Muna roƙon Allah wannan karatun da za a yi, Allah ya sanya albarka a ciki. Muna roƙon malam yanda ya saba masa, ya saba mana, muna addu'a Allah ya yi malam albarka. Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Yanda yake tasowa daga wasu wajaje ya zo, malam akwai karatuttuka da dama da yake yi. Wadda abun mamaki ma malam shi da kansa ya mun magana ya ce to ya maganan mata da ake musu karatu, ga shekara ya zagayo insha Allah dai bai ya maganan karatun su, nace in Allah ya da malam karatun su na nan. Kun ga malam yana kuna cikin ran malam, ko ba haka ba ne? Babban abun shine kuma ku ba da haɗin kai, ku yi addu'a ma malam. Malam yana buƙatar addu'o'i na rayuwa da komai da komai da sauransu. Allah ya haɗa mu a fuskokin mu a cikin gidan aljanna. Kuma a nutsu banda surutu banda a kaza kaza da sauransu. Wannan karatu ba wai ya taƙaita da zallan mata ba ne ko wanda suke karatu a wannan makaranta. Karatu ne wanda ake ma matan anguwa ma baki ɗaya. Idan kina da wata makwabciyanki wanda ba ta zuwa ko wani makamanci haka, yana da kyau ki nusar da ita, ki nuna musu kowa ya ƙoƙari ya dinga halartar irin wannan waje. Babban abin da ake buƙata watan Ramadana a dinga zuwa wajen majalis na wajen da abin da ya shafi karatuttukan Qur'ani. Za ga duk masallatai tafsiri ake yi, da a yi a nan, da a yi a nan, da a yi a nan, da a yi a nan. Albarkan da ake nema kenan. Muna roƙon Allah, Allah ya dacar da mu akan daidai, Allah ya dacar da malam akan duk abubuwan da za a fassara na daidai, kuma Allah ya ba mu ikon fahimtar abin da malam zai koyar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 11 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 28 watan biyu shekara ta 2026. Bisa kaddarawa na Ubangiji, kamar yadda shekara da ta gabata muka gabatar da tafsiri na Alkur'ani a wannan masallaci, masallaci mai albarka, wanda kusan wannan shekarar za mu ce ita ce shekara ta biyu wanda ta kewayo wanda za mu gabatar da tafsiri a wannan masallaci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk wasu ayyuka da muke gabatarwa na ibada, Allah ya karɓa mana. Allah da ya ba mu aron numfashi zuwa wannan lokaci, wanda wancan Ramadan ɗin akwai wanda mun yi da su bana ba yi da su ba. Haka bana ba mu sani ba za a kai ƙarshe da mu ko ba za a kai ƙarshe da mu ba, domin kullum mutuwa ake yi. Za ka ji an ce wane ya mutu, an kawo maka labarin wane, to wata rana labarin ka za a kai mu wasu cewa kai ma ka mutu. Saboda haka rayuwa take. Duk wanda ake ganin suke mutuwa ba wai zaɓin su ba ne, ba su suka zaɓi su bar duniya a lokacin ba. Allah subhanahu wata'ala shi ya ƙaddara ajali na kowa da lokaci da ya sanya ma kowa zai yi, wanda kuma babu wanda yake wuce wannan ajali ɗin. Idan ka ga mutum Allah ya ɗauki ransa kafin lokacin mutuwar shi, wato zai dawo kenan daga baya. Wannan Allah subhanahu wata'ala zai dawo masa da ransa, kuma ya yi hakan ne domin ya nuna mu wasu aya. Akwai waɗanda Allah ya ɗauki rayukansu suka mutu, daga baya Allah ya tashe su domin su cika ajalinsu na asali da Allah ya sanya musu.
Banu Isra'il, Allah ya ɗauki ransu lokacin da suka nemi su ga Allah, suka ce ma Annabi Musa alaihi salam ba za su yi imani da shi ba sai sun ga Allah. Allah subhanahu wata'ala a lokacin ya sanya musu tsawa, duk suka faɗi suka mutu. Amma bayan nan Allah ya tashe su. Allah ya ce thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Ba don kuma su Allah ya nuna musu ikonsa akan raya wanda yake mamaci. Haka su ma a cikin su ne akwai wanda aka taba kashewa. Suna son Annabi Musa alaihi salam ya roƙa musu Allah, Allah ya tayar da shi wanda ya mutum, shi kuma domin ya yi bayani akan wanda ya kashe shi. Shi ma Allah ya mayar masa da ransa.